Kafin mu fara karatu, labari ya zo mana cewa Sarkin Gobir na Sabon Birni, 'yan ta'adda sun kashe shi. Allah ya mishi rahma, ya gafarta mishi. Allah sa wahalan da ya yi a wurinsu ya zama mishi kafara. Wato wannan abu da ya faru yana da darussa da yawa, amma mu mutane ne, ba ma ɗaukan darasi daga abin da ke faruwa ko abin da ake faɗa. Allah yake gaya mana: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab." Ku ji tsoron fitina. Fitina in ta zo za ta shafi kowa da kowa. Yau fiye da shekara 3 muna cewa mun hango abun tsoro, ga kuma hanyar da za a bi a shawo hanyar nan. Na ɗaya, ba mai kula, ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. Ba taimako na shawo hankalin nan. Na farko kuma rena kanshi addinin kuma da ƙarfin addinin Musulunci, domin da muka yi yunƙuri muka kutsa muka shiga, mun je musu da sunan ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Mutane ne. Na tuna akwai wani saukan karatu da aka yi a Zaria tun kafin a fara sace-sacen nan. Sarkin Musulmi ya halarta, marigayi Sarkin Zazzau ya halarta, ina ji ko Tafida ne ya yi buɗe makaranta. Ni ma a lokacin ina iya tunawa, ina ji wani yana da rikodin ɗin shi. Akwai rikodin ɗin ma. Na ce ya kamata a shiga dajin nan a yi ma mutanen nan wa'azi, a mai da su mutane. Duk shugabannin na nan, lokacin Gwamna Nasiru yana nan. Ba mai damuwa. Suna tsammani abin zaka muke maganan nan. Babu wata al'umma, babu ta, da za ta keɓe wani ɓangaren ta, ta ce ba ruwanmu da shi, ba ilimin shi, ba addinin shi, ba komai nashi, kai budget ɗin ma da muke ba ruwanmu da shi. Haba, maƙiyar wannan al'umma in ta sami wannan, ta samu sojoji shirye ta halaka ku. Ko kai ne, ko kai a gidanka kana da 'ya'ya, sai ka samu yara biyu ko uku, ka ce ba ruwanka da su, suna can kasuwa cikin jama'a. Yaran nan naka, ko kai ɗin nan, sai sun maka fashi. An ce ku waiwayo, ba wanda ji. Sarakunan ba wanda damu, malaman ba wanda damu, hukuma ba wanda damu, jami'an tsaron ba wanda damu, 'yan jaridu, ni kaɗai ne nake ɗan talaka ma a yaƙe su, a yaƙe su. Kai, akwai sojojin da za su yaƙe su ne? Babu. Ai dan na gane, na san babu ne na ce ku je a yi wancan. Akwai sojojin Allah. Kun rena addinin Musulunci kenan. Muka tara abin da aka ɗan tara, muka aika malamai. Da suka je, malaman nan sun yi marhaban da malaman nan. Yau tsammaninka da an ci gaba da aika malamai sun san su ciki da bai, domin mutum biliyanci in bai da wanda yake jin kunya to zai barna. Amma ko wani yana jin kunya shi, zaka ga ya yi sauƙi. To ba sa jin kunyan kowa. To amma shigan malamai zai sa su fara ganin mutuncin malamai da darajar malamai da darajar addini, ana koyar da su, suna kuma istijaba. Akwai wanda suka istijaba.
Ba wanda ya damu. Kai sai ma sharri, sharri, sharri. Abin da nake gaya mutane, wallahi babu wanda ya tsira, domin yanzu a ƙasar nan ba mai mutunci. Waye ba za a yi ma wannan ba? Akwai wanda ba za a iya ba. Saboda haka mu da hankalinmu, muna fata ya zama mishi kafara insha Allah, kuma Allah ya karɓi shahada shi. To amma mu dawo mu gyara halayenmu, mu yi abin da ya kamata, mu yi adalci a cikin ƙasa, mu yi abin da ya kamata, domin wannan musiba Allah kaɗai san ta. Su talakan da suka ce a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, gashi nan sarki an kama shi, ana ba da lokaci ku kawo shi ko za a kashe shi, ba akwai wanda iya ceto shi. To talaka wani na je na can a taro a je yaƙi, fatattaka mutane za su yi. Domin me? Wanda ke yaƙi don ya yarda cewa ya imani an zalunce shi, ba daidai yake da wanda ba a zalunta ba. Ba sai na ɓata lokaci na ba, ba sai ɓata lokaci ba. Shi yasa mu ji tsoron